Hukumar bunƙasa noma da kare kwararowar hamada haɗi da sauyin yanayi ta ACReSAL ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da kawo sauyi a jihar Kano. Hakan na ƙunshe ne ta bakin Abdulhamid Bala, daraktan kula da gandun daji, wanda ya wakilci shugaban hukumar ta ACReSAL, Alhaji Aminu Yusha'u Gidado, a yayin ganawar haɗin gwiwar aiki da Himma Rediyo.
Kano ACReSAL, kamar yadda na gaya maka, tana da shirye-shirye wanda suka shafi harkar gidan rediyon ku directly. Wannan project namu a project ne wanda ɗaya daga cikin muhimman aikace-aikacensa shine wayar da kan al'umma kan abin da suka shafi harkar muhalli, harkar noma irin na zamani wanda yake tafe da issue na sauyin yanayi.
Abdulhamid ya ƙara da cewa haƙiƙa Himma Rediyo tasha ce ɗaya tilo da take taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa harkokin noma da kiwo a jihar Kano.
Himma Rediyo tana ɗaya daga cikin gidajen rediyon da za mu yi amfani da su wajen wayar da kan manoma. San irin rawar da kuke taka da irin gudunmawar da kuke bayarwa wajen wayar da kan al'umma, musamman akan abin da ya shafi harkar noma, kiwo da abin da ya shafi harkar sauyin yanayi. Allah ya daɗa ƙulla dangantaka da amintaka tsakanin wannan gidan rediyo naku da wannan hukuma ta Kano ACReSAL.
A nasa ɓangaren, Alhaji Ismail Yusuf Makwarari, shugaban tashar Himma Rediyo, ya ce hukumar ACReSAL hukuma ce da take taimaka al'umma haɗi da kare rayuwarsu.
Ubangiji yakan ɗora mutane akan hanyoyi iri daban-daban, sai ka tsince ka akan wata hanya tafarki da za ka taimaka wa al'umma, mai yiwuwa wannan ita ce tafarkin shigarka aljanna. Abin da ya sa na faɗi wannan maganar, mu mun tsinci kanmu akan gidan rediyo da yake shirya akan harkokin noma, ko kuma kun tsinci kanku akan wani mataki na taimakawa al'umma wajen kare rayuwarsu, domin duk abin da kuke yi kare rayuwarmu kuke yi.
Ismail ya ce tabbas dole ya gode wa hukumar ACReSAL kan ƙoƙarin da take yi wajen warware matsalolin muhalli, kwararowar hamada da kuma sauyin yanayi.
Matsala ta climate change, mun ga yadda yake faruwa a yanzu da matsaloli da ake fuskanta, wanda kamar yadda aka faɗa, yanzu duk wata barazana ta rayuwarmu tana cikin muhalli. Muhallinmu shine barazanar.
Daga ƙarshe, zaman da aka gudanar tsakanin hukumar ta ACReSAL da tashar Himma Rediyo ya mai da hankali ne kan yadda za a haɗa gwiwa a wayar da kan manoma da makiyaya game da bunƙasa harkokin noma da kiwo a faɗin jihar Kano. Rahoton kenan, Nura Akarami Tarauni daga Himma Rediyo TV Kano.